الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 9 ga watan Jumadal Akhir a shekara ta 1000 a Rabi'in al-Akhir ko a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau za mu karatu na 223. Muna karatu dai cikin Kitabul Jihad. Makon da ya wuce mun tike da ƙarshen babun ijla'ul Yahudi min al-Hijaz. Mala ya ce babun jawazu qitali man naqada al-ahada, babun da yake bayani akan halaccin yaƙar wanda ya warware alƙawari. Allah ya halatta mana mu yi alƙawari tsakaninmu da wanda ba musulmi ba dan a zauna lafiya. Sharaɗin shine su yi addininsu, mu ma mu yi namu. Idan musulmi suke da iko, garinsu ne, to suna da damar su karɓi jizya daga hannun waɗanda ba musulmi ba. Jizya shine haraji, an gane ko? Haraji wanda su kafirai za su ke bayarwa ga gwamnatin musulunci don ayyukan raya ƙasa, don kuma kasantuwarsu suna makaskanta a ƙarƙashin gwamnatin musulmai. To amma idan ya zama musulmin ba su ke da ƙarfi ba, su ma waɗanda ba musulmin ba ba su danna musulmin ba, kowa yana ɓangarensa, to sai a shata ƙa'idoji da dokoki. Kowa ya zauna a iyakarsa, kowa ya yi addininsa, babu tsangwama. Idan gari guda ne, a yi yarjejeniyar bawa gari kariya, babu cin amana. Ba za ku ba wa waɗansu mafaka su yaƙe mu ba, mu ma ba za mu ba wa wasu mafaka su yaƙe ku ba. Dukkaninmu garinmu ɗaya ne, da haka kowa yana da haƙƙin zama na ɗan gari, kuma kowa zai kare alfarma da martabar kowa. To idan aka yi haka, Allah bai yadda mu warware alƙawari ba mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa cikin hadisai masu tarin yawa azabar da dukkan wanda ya karya irin wannan alƙawari za ta cin mai cikin musulmai. To idan kuma su ne suka warware alƙawari, to a wannan lokacin an ba mu damar mu yaƙe su. Wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Allah ya ce in suka warware alƙawarinku bayan yarjejeniyar da ta gudana tsakaninku, suka soki addininku, to ku yaƙi shugabannin kafirci, ma'ana ku yaƙi kafirai. Innahum la aymana lahum, ba su da alƙawari, la'allahum yantahun, domin hakan zai sa su hannu gobe su kiyaye ƙa'ida. Wa jawazu inzali ahli al-hisni ala hukmi hakimin adilin ahli lil hukmi. Sannan ya halatta a saukar da hukuncin waɗanda aka yi wa ɗaurin talala a gaban alƙali mai adalci wanda kuma ya cancanci ya yi hukunci. Wannan kuma wani abu ne za a ba da labari na abin da ya faru tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Yahudawan Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wakilta wani daga cikin sahabbai ya ce kai za ka yi musu hukunci, bayan da an musu ɗaurin talala, an tsare su kwana da kwanaki ba shige ba fita saboda sun warware alkawari. To daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yadda suka buɗe ƙofa da kansu, suka ce sun yadda a zo a yi musu hukunci na abin da suka yi. Sai Annabi ya wakilta wani daga cikin sahabbai ce to kai za ka yi musu hukunci. Yin hakan ba laifi ba ne. Ma'ana shi shugaba yakan iya sa wakili wajen gudanar da wasu al'amura.
Ko da abin da ya shafi hukunci ne ko sulhu, shugaba yakan iya wakilta wani ya ce kai je ka yi a madadina.
Na'am.
Hadisi mai lamba ta 1155, hadithu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
Amin.
Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce lamma nazalat Banu Quraizata ala hukmi Sa'adin, yayin da Yahudawan Banu Quraiza suka sakko suka yadda da hukuncin Sa'adu dan Abi Waqqas, ma'ana a Sa'adu dan Mu'azu kai, suka yadda annabi ya musu hukunci, shi kuma ya wakilta shi. Sa'adu cikin sahabbai suna da yawa, da haka wannan Sa'adun mai riwaya ya ce huwa ibn Mu'adh, shine Sa'adu dan Mu'az al-Ansari al-Ausi, mutumin Madina kuma dan kabilar Aus. Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura dan aike lokacin da suka yadda din, suka ce ayi mana hukunci mun yadda. To sai annabi ya tura dan aike aje a kirawo masa Sa'adu dan Mu'azu. Wa kana qariban minhu, kuma daman Sa'adu din ba nesa yake da inda annabin yake ba, kusa yake, saboda abin da ya faru ya faru a yaƙin Khandak, an harbe shi da kibiya, an masa rauni. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ɗauko shi daga gidansa a dawo da shi masallaci. Aka yi masa rumfa a nan, annabi ya aje shi a nan don ya rinka zuwa yana duba shi cikin sauƙi. To da haka baya nesa da inda annabi yake lokacin da annabin ya ce aje a zo da shi. Faja'a ala himarin, da ya tashi zuwa sai ya taho akan jaki. Falamma dana, yayin da ya kusa da inda annabi yake, kuma ga duk sauran mutane a zazzaune, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutanansa, qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa ga shugabanku. Domin shi Sa'adu dan Mu'az shi ne shugaban 'yan kabilar Aus. Da haka ya taho sai annabi ya ce ku tashi zuwa ga shugabanku. A wata ruwayar qumu ila sayyidikum fa anziluhu, ku tashi zuwa ga shugabanku, ku sauko da shi daga kan jaki, ku taimaka masa ya sauka saboda bai da lafiya.
Na'am.
To da haka idan mun hada da ruwayar da ta ce fa anziluhu, ya nuna tashin na a taimake shi ne a sauko da shi, ba tashi na a girmama shi ba.
Na'am.
Amma ruwayar da take cin Sahih Bukhari da Muslim babu fa anziluhu, qumu ila sayyidikum, ku tashi zuwa ga shugabanku.
Na'am.
To daga nan ne waɗansu malamai suka ce ba laifi ba ne idan shugaba ko wani babba ko wani mai daraja ya zo waje a tashi dan a girmama shi, matuƙar an san wannan tashin ba zai sa masa girman kai ba, matuƙar an san ba shi ya ce a yi masa ba, matuƙar an san in ba a yi masa ba ba zai ji haushi ba. Amma matuƙar kasan ɗayan ukun nan zai tabbata, idan ba a tashi ba yana jin haushi, ta yadda za ka ga ya hararu wanda ya ƙi ya tashi, ko kuma in an tashin, tashin yana sa masa girman kai, to kaga ka cutar da shi. To a irin wannan hali bai halatta ba ka tashi, domin tashin ya zama ta'awun alal ismi wal udwan. Ubangiji kuma ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya akan saban Allah da ƙetare iyakokin Allah. Kuma ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu ay yatamathala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda yake jin daɗi in an gan shi an tashi, to alamar akwai girman kai a zuciyarsa, ko wuta ta cika sai ya nemi wajen shiga. Domin mai girman kai daidai da ƙwayar zara baya shiga aljanna. To in bai shiga aljanna ba ina zai shiga? Wuta kenan.
Amin.
To da haka dai annabi ya ce da sahabbai, musamman 'yan kabilar Ausu, musamman 'yan Madina, qumu ila sayyidikum, ku tashi ku je wajen shugabanku.
Na'am.
Faja'a, sai Sa'adu dan Mu'azu ya iso ya ƙaraso. Fajalasa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zauna a gefen annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu, sai annabi ya ce da shi, inna ha'ula'i, kaga waɗannan, yana nufin Yahudawan Banu Quraiza, nazalu ala hukumika, sun yadda ai musu hukunci, amma kuma sun ce kai suke so kai musu hukuncin.
Qala, mai riwaya ya ce, ko shi Sa'adu dan Mu'azu ya ce, fa inni ahkumu, to ni zan musu hukunci. Hukunci na a gare su an tuqtalal maqatila muqatila, duk mazajen cikin su balagaggu wanda suka manyanta suka isa yaƙi duk a kashe su.
Na'am.
Qala, sai annabi ya ce wa an tusba az-zurriya, matansu kuma da yara ƙanana a ribace su su zama fursunonin yaƙi. An gane ko?
Na'am.
Al-muqatila jam'i ne na Muqatil, Muqatil mai yaƙi ƙwaya ɗaya, muqatila mayaƙa. An gane ko? Ala wazani mufa'ila. Wa an tusba zurriya, zurriya abin da ake nufi a nan shine an-nisa'u was-sibyan, mata da yara ƙanana. Kalmar zurriya ana faɗarta ana nufin iyaye, kuma ana faɗarta ana nufin ‘ya'ya, kuma ana faɗarta ana nufin iyalai. Ubangiji ya ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Bai ishe su abin izina ba, mu muka ɗauki iyayensu a jirgin ruwan Annabi Nuhu. Ma'ana Allah yana gorantawa ‘ya'ya da jikoki na mutanen Annabi Nuhu, ya ce yanzu ba zai ishe su izina ba, lokacin da za a yi ruwan tufa ba mu muka ɗauki iyayensu a jirgi ba. Inna lamma ɗagal ma'u hamalnakum fil jariya. To kaga zurriya a nan ana nufin iyaye. To sannan akan ce zurriya ana nufin ɗa, ko namiji ko mace.
Na'am.
Qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Da haka Allah ka bani ɗa na gari. Fanadathu almala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura. Kaga zuriya ana nufin ɗa. An gane ko?
Na'am.
To sannan akan ce zuriya kamar yadda na faɗa ana nufin iyali, ‘ya'ya da mata. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
Allah ya ba da lada.
To daka ya ce wa an tusba dhurriya, amma matansu da 'ya'yansu su kuma a kama su a mai da su fursunonin yaƙi, su kuma manyan iyayen maza su kuma duk a kashe su. Da aka ƙala sai annabi ya ce da shi laqad hakamta fihim bi hukumil maliki, lallai kayi hukunci game da su da hukunci na mai mulki. Mai mulki a nan ana nufin Allah, abin da ka hukunta ka zartar shi Allah yake so. Domin sun warware alkawari, sun yi yaudara, sun yi ha'inci, da haka hukuncin wanda ya wannan an kama shi kashe shi ake yi. An gane ko?
Na'am.
Domin ga ayacin suratul Tauba mun karanta wa innaka su aymanahum min ba'di ahadihim wa ta'anu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin atakhshawnahum wallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad, babun idza nazala al-adu ala hukmi rajul. To da haka wannan hadisi yana nuna mana halaccin a yaƙi duk wanda ya warware alƙawarin zaman lafiya tsakanin musulmi da kafirai.
Na'am.
Kamar yadda aya ta tabbatar, to ga hadisi ma ya daɗa jaddadawa.
Na'am.
To sannan kuma wannan hadisin ya nuna mutum yana da damar in za a yi masa shari'a ya zaɓi mai alƙalin da yake so. To amma idan ya zaɓa, shugaba kuma shi yake da damar ya yi mai ya tabbatar ko ya kore. Yanzu ɓarawo ne aka kama shi, sai aka kai shi ƙara kotu, ko 'yan sanda suna bincike, sai ya ce to in za a kai ni kotu a kai ni kotun alƙali ne.
Na'am.
To dole sai an tambayi gwamna ko kuma kwamishinan shari'a na jiha, shine yake ba da direction. Kun sa akwai abin da ake kira da direction a ma'aikatar shari'a ko? Idan 'yan sanda suka kama mai laifi suka gama cazarsa da laifi, to za su rubuta wa ma'aikatar shari'a cewa mun kama wane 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 da laifi kaza, mun yi bincike. Sai su tura da fayil ɗin Ofishin kwamishinan shari'a ko judiciary, ma'aikatar shari'a. To a ma'aikatar shari'a kuma akwai sakatare na kwamishinan shari'a ko? To da haka shi kuma shi zai bada abin da ake kira direction. Direction shine ga kotun da gwamnati ta yadda ta yi wannan shari'a, ga alƙalin da aka yadda ya yi mai wannan shari'a. To daga nan aka samu wannan. A musulunci akwai wannan. Kana da damar ka zaɓi alƙalin da zai maka shari'a, amma sai in gwamna ya yadda, ko in kwamishinan shari'a wanda yake wakiltar gwamna ya yadda, ko ma'aikatar shari'a wacce gwamnati ta wakilta da wannan aikin ta yadda. Idan bata yadda ba, to ita za ta zaɓa maka alƙalin da zai maka hukunci. Kun ga nan Yahudawan Banu Quraiza sun zaɓi Sa'adu ɗan Mu'az cewa shi zai musu hukunci. A musulunci ba su yadda da hukuncin kowa ba sai shi. Me hikimar? Saboda akwai alaƙa tsakanin ƙabilarsa da su, akwai ƙawance na ƙabila tsakanin ƙabilar Ausu da Yahudawan Banu Quraiza. Lokacin da Yahudawan Banu Quraiza suka zo Madina, to ƴan ƙabilar Ausu su suka ba su masauki. Da haka an saba, akwai ƙawance, akwai soyayya. A tsammaninsu Sa'adu zai sassauta musu. To da haka ko a shari'ar musulunci idan ka zaɓi kotu aka tabbatar alƙalin tsakaninka da shi akwai wata alaƙa, sassauci kake nema, to ba dole bane gwamnati ko shugaba ya yarda da wannan, sai canja ya ce a wane ne zai. In kuma shugaba ya ga dama ya yarda da imanin alƙalin, sabo da kaza ne baya hana cin nama, ana baya a yanka ta, sai ce to je kaɗin ka gani. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anan yayi musu, ya tabbatar da cewa Sa'adu ba zai taba fifita Yahudawa akan addinin musulunci ba, ba zai taba goyon bayan su akan hukuncin Allah ba. To tunda sun zaba, a je yayi musu din a gani. To kuma sai aka yi sa'a Sa'adun yayi, yana yi kuma manzo Allah yayi me? Ya tabbatar ya ce laqad hakamta bi hukumil maliki fihim bi hukumil maliki, abinda ka zartar musu shine abinda Allah ma yake so a zartar musu. Hadisi mai lamba ta 1156, hadithu Aisha radiyallahu anha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat tace usiba sa'adun yawmal khandaqi, an samu Sa'adu da makami an masa rauni a ranar yaƙin Khandaq. Yaƙin Khandaq shi ake kira da yaƙin Ahzab, duk ɗaya ne, ko ka ce gazwatul Ahzab ko gazwatul Khandaq. An ce da shi Ahzab, abinda kalmar Ahzab take nufi ƙungiyoyi, jam'i ne na hizbu. Hizbu shine ƙungiya, ahzabu ƙungiyoyi. To ƙungiyoyin kafirai ne suka yi gamayya, suka raba goron gayya, suka yi taron dangi, suka zo za su yaƙi Annabi a Madina. To shine Allah madaukakin sarki ya kira yaƙin da suna Ghazwatul Ahzab. Shine har sura yake da shi a Qur'ani, Suratul Ahzab. Ya ayyuhallazina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Ha a ciki Allah ya ce ya sabuna al-ahzaba lam yazhabu, tsammanin munafukai ƙungiyar taron dangi na kafirai ba su ma tafi ba. An gane ko? Wa in yatil ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna an anba'ikum. To da haka dai wannan shine gazwatul Ahzab ta fuskar suna. To sannan an kira shi da suna ghazwatul Khandaq, wanda kalmar khandaq shine abin da da Hausa Kano muke cewa badala ko ka ce ganuwa, domin a wannan lokaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Madina mai ganuwa, ya mata badala. Abin da ya faru shine lokacin da Annabi ya samu labarin kafiran Makka fa sun raba goron gayya, sun taro ƙungiyoyin kafirai na ƙabilu daban-daban, sun ce a haɗu a Madina a zo a yi maka kwaf ɗaya, domin an gama yaƙin Badar kenan, suna da jin haushin za su zo ramuwa. To shine sai Salmanul Farisi ya bawa Annabi shawara, ya ce ya ma'aikin Allah, mu a garinmu Farisa, tsohuwar daular Faris wanda a yanzu ita ce Iran, ya ce mu a garinmu Faris muna da wata dabara da muke yi don mu ba garinmu tsari.
Shine idan muna tsoron makiya za su iya afko mana ko da yaushe, to sai mu je mu rarake gefen garinmu, mu yi wawa keken rami, mu tara ƙasar. Ramin a yi zurfinsa da ya fi mita 5, saboda a ƙa'ida rami in ya yi zurfin mita 5 ko mita 7 doki baya iya haura shi. To kuma daman cikin kayan hawa na wancan lokacin, raƙumi, doki, jaki, alfadari, ba wanda ya kai doki tsalle, tsallen doki diya fi nasu. To katangar da doki bai iya tsallaka ta ba, raƙumi ba zai iya ba, ballantana alfadari, ballantana jaki. To da haka sai ce mukan rarake gefen garinmu, mu yi rami, mu tara ƙasar ta yadda makiya ba za su iya hauro mana ba. Sai a zo a yi ƙofofi, sai a sa ƙyaure, sai a yi sarkin ƙofa. In dai za ka shigo gari sai ta wannan ƙofar. To kaga garin yana da tsaro, an san ta inda ake shiga, an san ta inda ake fita, kuma ga masu tsaron ƙofa, sarkin ƙofa. To za ka ga a tarihi duk wani tsohon gari mai tarihi wanda ya shekara 1000 a duniya zuwa baya yana da irin wannan, saboda dabara ce ta mutanen da. An gane ko? Mutanen China suna da tasu katuwar ganuwar. To haka nan dukkanin wani tsohon gari yana da wannan tarihi na ganuwa. To shi ake kira da suna Khandaq. To da annabi ya ji labari sai ya karɓi wannan shawara ta Sa'ad, ta Salmanul Farisi, ya ce to mun yadda mu ma za mu yi haka. To shine sai annabi ya ce da sahabbai a fito a je a yi ganuwa. To shine aka zo aka haƙa wa Madina wannan ramin, aka kewaye ta, aka yi mata fadala. To lokacin ana wannan ramin kuma ƙungiyoyin kafiran suka zo. To shi yasa yaƙin yake da suna biyu, ko ka ce da shi Gazwatul Ahzab, ko ka ce da shi Gazwatul Khandaq, yaƙin gwalalo ko yaƙin fadala ko yaƙin ƙungiyoyin taron dangi na kafirai. To shine Nana Aisha take ba da labari akan abin da ya faru. Shi Sa'adu dan Mu'azu a wannan yaƙin an harbe shi da kibiya, shine usiba, wanda a tarihi wasu malamai sun ce an yi wannan yaƙi ne shekara ta 4 bayan hijira, kamar yadda Imam Malik ya faɗa. Wasu kuma malaman tarihi suka ce a shekara ta 5 bayan hijira aka yi Ghazwatul Ahzab. To da haka dai Nana Aisha ta ce Sa'adu dan Mu'azu a wannan yaƙin usiba, an same shi da makami, ma'ana an harbe shi. Ramahu rajulun min Quraish, wani mutum ne daga cikin Quraishawa ya harbe shi da kibiya. Yuqalu lahu, ana cewa mutumin Hibban ibn al-Arafa, Hibban dan Arafa. Amma na san naku Ariqa, amma kuskure ne, Arafa ne. Sunansa Hibban ibn al-Arafa. Arafa din babarsa ce. Asali sunanta Qurbatu bintu Sa'ad ibn Sa'id. Qurbatu bintu Sa'ad ibn Sa'id, ana mata alkunya da Ummu Fatima. Ita ce kakan na Khadija, ita ta haifi mahaifiyar na Khadija mata Annabi. Abin da yasa suke ce da ita Arafa, kalmar Arafa tana nufin ƙanshin turare. Mace ce wacce duk da ta girma ta tsufa, amma kullum kamar budurwa bana bakwai, saboda gyaran jiki da ƙanshin turare. To shine kawai sai ake ce da ita Arafa. Arafa yana nufin ƙanshin turare. To shi wannan wanda ya harbi Sa'adu dan Mu'azu ɗanta ne. Kuma anan ya nuna maka Larabawa suna jingina me ɗa zuwa ga uwarsa, domin anan Arafa uwarsa ce. Mu ba mu saba haka ba, amma su suna yi, is common a wajensu. Shi yasa ma Allah ya kira su da suna ummiyin, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Abinda ake nufi da ummiyai a wasu fassarar shine waɗanda suke kiran ƴaƴansu da sunayen iyayensu mata a madadin da sunayen iyayensu maza. A madadin a ce wane ɗan wane, sai a ce wane ɗan wance. Kamar anan Hibbanu ibnu Arafata, Arafar babarsa ce. Kamar Abdullahi bin Ummi Maktum, Ummi Maktum babarsa ce. Kamar Shuraiha bin Ibn Hasana, Hasanar babarsa ce. Su suna yin wannan. Amma a ƙasar Hausa in ana kiranka da sunan babarka sai a ji abin bambara kwai, an ce da namiji Hajara. Wani ma in baka yi wasa ba sai ma shari ya ce ai uba ne baka da shi, shi yasa ake kiranka da sunan uwarka, wanda ba haka bane ba. An yi wani mawaki sunansa Ɗan Indo, ko? Kaga Indo ai mace ce, Ɗan Indo. Wani mawaki ɗan uwansa sai da ya zambace shi yace naji ana Ɗan Indo, Ɗan Indo, to wai waye ubansa? Kaga wannan ba daidai bane ba. Dan an ce dan wance ba, ga Isa, Annabi Isa shi Ibnu Maryam ake ce masa, Isa Ibnu Maryam. Kaga Maryam uwarsa ce, to amma shi bai da uba.
Amma ko kana da uba ba laifi ba ne dan an jingina ka zuwa ga mahaifiyarka. To da haka dai shi wannan mutumin Hibban ibn Arafa shi ya harbi Sa'adu dan Mu'azu da kibiya a ranar yaƙin Khandaq. Aisha ta ce ramahu fil akhali, ya harbe shi a agarar hannu. Akahal, akahal wata jijiya ce duk jikin ɗan adam akwai ta. Larabawa sukan ce da ita irqul haya, jijiyar rayuwa, domin ita jijiyar in dai ta tsinke ta jikin mutum ba ta kulluwa, mutuwa ake yi. Sukan ce da ita naharul badan ko naharul jasad, kogin jiki, domin jinin kash ita ce babban pipe ɗin da yake kewayawa a jikin ɗan adam da jininsa, kuma in ta tsinke ba ta rukuwa. Da ta tsinke jini ne kawai zai ta fita, da haka shikenan magana ta ƙare. Ana kiranta da al'akahal in a hannu ta zo, in a ƙafa ta zo da sunanta, in a cinye ta zo da sunanta, in a wuya ta zo da sunanta. To a nan saboda a hannu ta zo sai aka faɗi sunanta na hannu, al'akahali ala wazanil af'ali. An gane ko? Da aka Aisha ta ce ya harbe shi da kibiya a agara hannu. Wata jijiya ce mai ɗauke da jini, ita ce mafi girman jijiyoyi a jikin ɗan adam, ya harbe shi da ita ya tsinka masa ita. To tun da ya tsinka ta kwa jini yake ta kwarara, jinin ya ƙi zuba, ya ƙi tsayawa. Fadaraba an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama khaymatan fil masjid liya'udahu min qarib. Da haka ta faru da Sa'adu dan Mu'azu. To unguwarsa da unguwar Annabi tana da nisa. Ba shine sai Annabi ya ce a ɗauko shi daga gidansa a kawo shi masallaci a yi masa rumfa yayi jinyar anan. To shi kuma masallacin Annabi jikin gidansa yake. Hikimar hakan dan ya rinka kai masa ziyara a cikin sauƙi, yana ganin halin da yake ciki, yana masa addu'a, yana ɗebe masa kewa. Da wannan ne malaman musulunci suka ce shugaba yana da ikon idan akwai wani mara lafiya a nesa ya ce a ɗauko shi a dawo masa da shi kusa, ko kuma akwai wani ɗan kurkuku criminal, a madadin a kai shi wata kotu can ko wani kurkuku can, sai gwamna ya ce a kawo shi gidan gwamnati a tsare shi a nan. Duk shugaba yana da damar ya yi wannan. To da haka dai shi wannan bawan Allah Sa'adu dan Mu'az, sai manzo Allah ya ce ai masa rumfa a masallaci dan a rinka zuwa ana duba shi, ko shi annabi ya rinka duba shi cikin sauƙi. Falamma raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min al-khandaq, bayan annabi ya dawo daga yaƙin Khandaq, wada'a silaha wa ghtasal, sai ya aje makamansa, ya cire kayan fadansa, ya shiga ya wanka. Da haka annabi yana daga cikin ɗabi'arsa in ya je yaƙi ya dawo yakan yi mai wanka, saboda kowa ya sani cewa lokacin da aka fita filin daga za a yi gumi, za a yi ƙura, za a yi kaza. To annabi in ya dawo yakan yi wanka. Aisha ta ce har annabi ya cire kayan faɗa, ya aje makami, ya shiga ya wanka. Fa atahu Jibrilu, sai ga mala'ika Jibrilu ya zo masa. Wa huwa yanfudu ra'sahu min al-ghubari, Jibrilin yana kada gashin kansa, ƙura tana tashi. Ma'ana kaga ya zo a sifa ta me? Ta ɗan adam ko? Kuma ga ƙura ta shiga jikinsa kuma yana kaɗewa, domin mala'ika yana canja kamanni, yakan zo a kama ta ɗan adam, yakan zo kuma a kamarsa ta mala'ika. Mala'ika Jibrilu sau biyu kaɗai ya taɓa zuwa wa annabi a kamarsa ta mala'ika, sau biyu kaɗai. Zuwan farko lokacin da annabi yake garo Hira, farkon wahayi ko, ya zo masa a sifarsa ta mala'ika. Manzo Allah ya ce na gan shi duk ya cika ko'ina a duniya, qad saddal ufuqa, ya cika ko'ina da ko'ina a duniya. Ya ce kuma na gan shi yana da fuka-fukai guda 600, kowane fiffike ƙwaya ɗaya zai iya ɗaukan duniya da shi. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya kira shi da shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi. Ƙasar Jordan, birnin Sadum, garin mutanen Annabi Lutu wanda suke luwaɗi, da aka turo shi ya kifar da su, da fuka-fiki ɗaya ya ɗauke su, sai da ya kai su kusa da sama ta ɗaya, har mala'ikun sama ta ɗaya suna jin kukan kajinsu, sannan sai ya kifo su. Falamma ja'a amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Lokacin da umarninmu ya zo na halakarwa sai muka sanya samansu ya koma ƙasansu, ma'ana muka kifar da su. To mala'ika Jibrilu shi ya ɗauke su da fuka-fiki ɗaya ya yi sama da su ya kifa su. Inda Allah zai ce da shi ya ɗauki duniya ya kifa ta, ya fi komai sauƙi.
To da haka mala'ika Jibrilu yana da fuka-fukai guda shida. Manzo Allah ya ganshi sau biyu. Duk jarumtaka irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da ya ga mala'ika Jibrilu sai da ya tsorata. Sai da ya dawo gida a firgice yana cewa zammiluni zammiluni, a lulluɓe ni a lulluɓe ni. Gani na biyu shine lokacin da ya ɗauki Annabi suka yi tafiyar Isra'i da Mi'raji can a Sidratul Muntaha. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wala qad ra'ahu nazalatan ukhra inda Sidratil Muntaha indaha jannatul ma'wa. Ya kuma sake ganin sa karo na biyu inda Sidratul Muntaha, a wajen da ake kira da suna Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'awa, wanda a can ne aljanna take. To anan ne bayan mala'ika Jibril ya raka manzo Allah za su yi ban kwana, sai ya bayyana a sifarsa ta mala'ika. To idan kaga Jibril baka tsorata ba, ba abin da zaka gani kuma ka tsorata, shine ƙarshen tsoro. Da haka yanzu manzo Allah yana da cikakkiyar jarumtakar da zai iya zuwa sama ya ga komai. Amma in ba haka ba, ba a yi maka training din jarumta ba ka tafi sama, zaka gane kuranka. Shi yasa Bahaushe yace sama ta yaro nisa ko akwai rigun tsimi a sama ba kaɗan ba. To da haka dai mala'ika Jibril ya zo wa annabi a sifar mutum. Idan mala'ika zai zo, mala'ika Jibril zai zo a sifar mutum, ya fi zuwa a sifar wani mutum ɗan Madina, ana kiransa da suna Dihiya ibn al-Khalifa al-Kalbi. Shi Dihiya wani sahabi ne mutumin Madina kyakkyawa. To idan Jibril zai zo wa annabi a sifar mutum, sau da dama kamanninsa yake ɗauka ya rikida sai ya zo. To da yawa idan ya zo ya zauna cikin mutane ana hira, su mutane suna ɗauka Dihiya ne, amma shi annabi yana gane ba Dihiya bane, Jibrilu ne, kawai kamanninsa ya ara. Shi yasa lokacin da ya zo a hadisin Jibrilu, hadisin Umar, hadisin bainama nahnu julus, to anan ya aru wata kamace ba ta Dihiya ba. Tunda Umar yace ba mu san shi ba, la ya arifuhu minna ahadun, kaga ba Dihiya bane. To amma sai shi annabi ya san ba mutum bane, mala'ika ne ya zo a sifan mutum, kaza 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 suke tattaunawa. Domin in ya zo wasu sahabbai a sifan mala'ika, su ba za su iya ganin sa ba. Yau mai raunar mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina ko. To da haka Allah madaukakin sarki yakan turo mala'ika ya zo a sifan mutum dan kada mutane su tsorata. To da haka lokacin da ya zo shi annabi ya san ba mala'ika ba mutum bane, mala'ika ne. To anan ma la'alla Aisha daga baya annabi ya gaya mata cewa Jibril ne ya zo, domin Jibril yakan zo ya magana da annabi a cikin mutane, amma sai dai a ga annabi yana magana, amma ba za a ga da wanda yake magana ba. Sai dai an gama ya ce ai da wani muka yi magana kaza kaza. To da dai Aisha ta ce fa atahu Jibrilu, sai Jibrilu ya zo masa, wa huwa yanfudu ra'sahu min al-ghubari, yana kade gashin kansa saboda ƙasa da ƙura. Fa qala, sai Jibrilu ya ce da annabi, qad wada'ta silaha, yanzu kai ka cire kayan fada ne, ka aje makami ne? Wallahi ma wada'tuhu, ni kwa na rantse da Allah ban aje na makamin ba. Abin nufi yaƙi bai ƙare ba. An gane ko? Idan Jibril ya ce shi bai aje makami ba, ma'ana yaƙi bai ƙare ba. To kaga ko annabi ya aje makami, shi ma sai ya koma ya me? Sai ya koma ya saka. Kuma wannan yana daga cikin dalilan da suke nuna mala'iku sukan zo su taya annabi aiki, kamar da ayoyin Qur'ani sun nuna da yawa, musamman yaƙi. An gane ko? Kamar yadda Allah ya ce walaqad nasarakumullahu bi badarin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Iz taqulu lil mu'minina alay yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati murdafin, bi 3000 min al mala'ikati murdafin ko bala in tasbiru wa tattaqu wa yatukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin, a wata qira'ar musawwimin, wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum wa litatma'inna qulubukum bihi, har izuwa ƙarshe. To haka nan a cikin suratul Tauba Allah ya maimaita idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu, an gane ko? Wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. Idan mala'ikun suka zo, Allah madaukin sarki yakan gaya musu in kun je ku ga irin saran da za ku yi. Da haka in an yi yaƙi an gama aka tara gawawwaki, in annabi ya zo kan gawa yana gane kowa suwaye suka kashe shi cikin mala'iku.
Da aka yi yaƙin Badar aka gama, an jawo wani kafiri da manzo Allah ya kalli saran da aka yi masa sai ya ce wannan mala'ikun sama ta huɗu ne, su Allah ya ce su rinka saran nan. Akwai waɗanda aka ce fadribu fawqal a'naqi, ku saman wuya za ku rinka sara, banda saran hannu, banda suka a ciki, banda saran kafa, ku kawai filla wuya, saman wuya nan za ku rinka duka. Wadribu minhum kulla bananin, sannan dukkanin wata gaba ku yi lagalaga da ita, ita ba sararta za ku yi ba, dukanta za ku. Daga nan ne jami'an tsaro suka samo sirrin dukan gaba. Yanzu ɗan sanda ya same ka da kulki ya riƙa rabkan gwiwarka saboda makwanta ce. Duk mutumin da ka sassare ƙwaurinsa ka bubbuge gwiwarsa, to ba inda zai je, kayan ruwa zai zama kawai, sai dai a ɗiba, sai dai a to da haka dai mala'ika Jibril ya ce da annabi, kai yanzu ka aje makami ne? To wallahi ni ban aje nawa makamin ba, ma'ana yaƙi fa bai ƙare ba. A wata ruwayar manzo Allah ya tambaye shi ya ce to me ya rage kuma me zani? Sai Jibril ya masa nuni, ya nuna masa unguwar Yahudawan Banu Quraiza, ya ce can zani. To shine a nan sai ya ce da shi ukhruj ilaihim, fita zuwa gare su. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aina, ina kake nufi? Fa ashara ila Bani Quraiza, sai ya nuni zuwa ga Yahudawan Banu Quraiza, ya ce can nake nufi. Fa atahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ya je musu. Fa nazalu ala hukumihi, sai suka sassauto suka yadda da hukuncin annabi cewa duk abin da ya musu sun siya. Faraddal hukuma ila Sa'ad, shi kuma annabin sai ya ce to Sa'adu dan Mu'azu shi zai muku hukunci. Qala, mai ruwaya ya ce, a qala sai Sa'adu ya ce fa inni ahkumu fihim, ya ma'aikin Allah, to ni ko zan musu hukunci. Hukunci na an tuqtalal muqatilatu, duk waɗanda suka balaga cikin maza suka isa yaƙi a kashe su daga cikinsu. Wa an tusban nisa'u wa dhurriya, mata kuma da yara ƙanana duk a ribace su a mai da su fursunonin yaƙi. A nan kalmar zurriya yara kaɗai take ɗauka banda mata, tunda an ware mata. Wa an tusba an-nisa'u wa dhurriya, amma a ruwayar baya wa an tusba az-zurriya, a ribace zurriya. Zurriya a nan ya ƙunshi maza, ya ƙunshi mata, yara ƙanana kenan. Wa an tuqsama amwaluhum, kuma dukiyoyinsu a raba su a matsayin ganima. Da haka manzo Allah ya yarda da wannan hukunci, kamar yadda ruwaya ta gabata ya ce laqad hakamta fihim bi hukmil malik, abin da ka hukunta shine abin da Allah ya so a yi musu, wannan hukunci naka yayi daidai. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu marja'in nabi sallallahu alaihi wasallama min al-ahzabi, hadisi mai lamba ta 1157, hadithu Aisha ta, hadisin Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda.
Amin.
Anna Sa'adan qala, Nana Aisha tace hakika Sa'adu dan Mu'azu ya faɗa, ya ce Allahumma innaka ta'lamu, ya Allah kai dai ka san annahu laysa ahadun ahabba ilayya, babu wani dan adam mafi soyuwa a gare ni, an babu wani wanda na fi so a gare ni an ujahidahum fika, in yaƙe shi game da kai, min ƙaumin sama da mutanen da kazzabu rasulaka suka ƙaryata manzanka. Ma'ana a duniya ni bana son in yi faɗa da wani sama da wanda ya ƙaryata annabi. Wa akhrajuhu, kuma suka fitar da shi, yana nufin to Qurayshawa kenan. Ma'ana Sa'adu dan Mu'azu yana faɗa a cikin addu'arsa, Allah a duniya ka san ba wanda nake ƙi sama da Qurayshawa. Qurayshawan da suka ƙaryata annabinka kuma suka kore shi daga garinsu. Sakamakon wannan ƙiyayyar da suka nuna masa da wannan korar da suka yi masa daga garinsu, shi yasa na fi ƙyamatarsu kuma na fi ƙinsu. Ko Allah subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar akan haka. Ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marratin atakhshawnahum. A wata aya cikin suratul Fath ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum 'anil masjidil haram wal hadiya ma'kufan ay yabluga mahillahu. Su ne fa waɗanda suka hana ku gaba biran shiga ɗaki mai alfarma.
To da haka dai wannan yana daga cikin abin da yake motsa kishin mai imani. Duk wanda ya taɓa annabi, to in kana da imani kai kuma ba wanda zaka fiki a duniya sama da ba sama da shi, ko da ɗan uwanka ne na jini, kai ko da mahaifinka ne. Shine da yawa daga cikin sahabbai suka kashe iyayensu dan kare annabi, wanda wannan yana nuna maka imaninsu ya kai. In ba dan annabi ba wanda zaka taɓa babanka kuma a yaba maka ka taɓa babanka saboda shi, sai annabi. Saboda shi haƙƙin da yake da shi a kanka yafi na wanda baban naka yake da shi. Amma banda annabi, duk wanda ka taɓa babanka a kansa to baka da gaskiya, domin babanka ya fi shi haƙƙi a kanka, ya fi cancantar ka tsare mutuncinsa sama da na shi wancan ɗin. To da haka dai Sa'adu yakan ce, Allah ka sani ba mutanen da na tsana a duniya kuma nake son in yaƙe su sama da mutanen da suka ƙaryata manzanka kuma suka kore shi daga garinsu. Allahumma ya Allah, fa inni azunnu annaka qad wada'ta al-harba bainana wa bainahum. Ni ina tsammanin ka ɗauke wutar yaƙi tsakanin mu da su. Ma'ana tunda aka gwabza Badar, aka gwabza Uhudu, aka zo aka gwabza Ahzab, anan suka gudu. To sai Sa'adu yake ganin kamar fa yaƙi ba za a sake yi ba kuma tsakanin Annabi da mutanen Makka, an gama yaƙi. To shine yake addu'a yace, ya Allah ka san ba mutanen da na tsana a duniya kamar waɗannan mutane da suka ƙaryata annabinka suka kore shi daga gari, kuma ba mutanen da nake so in gamu da su a filin daga, ko ni ko su, a yi ta ta ƙare kamar su. To amma ya Allah, da dukkan alamu kamar ka ɗauke wutar yaƙi tsakaninmu da mu da su, kamar ba za a sake yaƙi ba. Fa in kana baqiya min harbi quraishin shay'un, ya Allah in akwai wani ragowar yaƙi da zami da Quraishawa a nan gaba, fa abqini lahu, Allah ka tsawaita rayuwata har in riski wannan yaƙi, hatta ujahidahum fika, har in yaƙe su dan kai. Wa in kunta wada'ata al-harba, ya Allah in kuma ka ɗauke yaƙi ba za a sake yi ba tsakanin mu da su, fafjurha, ya Allah wannan jijiya tawa da aka soke ni aka tsinka min ita take zubar da jini, Allah ka sa ta daɗa fashewa, jinin ya kwarare ma gaba ɗaya in mutu in huta. An gane ko? To nan Sa'adu dan Abi Waqqas yayi wa kansa addu'a da me? Fatan mutuwa. Kuma a baya mun karanta hadisan da suka hana me? Fatan mutuwa. Ko? To malamai suka ce ɗayan biyu ne. Abin da yafi inganci shine ko dai bai san wa'ancan hadisan ba, shi yasa yayi wannan. Kuma babu dalilin da ke nuna yayi wannan ne a gaban annabi, ballantana ka ce annabi ya ƙyale shi dan haka yin ya halatta. A'a, tayu yayi ne sai daga baya aka gaya wa annabi, wanda wannan shine zahiri. Zai kuma iya yiwa sai da Sa'adu yayi irin wannan addu'a sannan daga baya annabi ya hana su, domin an samu da yawa daga cikin sahabbai da suka yi addu'ar fatan mutuwa, to daga nan ne annabi ya hana, yace la yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi, kada ɗayan ku ya sake burin mutuwa ko addu'ar Allah ya kashe shi saboda wata musiba ta dame shi. Fa in kana labud, idan ba makawa sai kayi addu'ar, to falyaqul, sai dai ka ce Allahumma ahyini idza kanatil hayatu khairan li, Allah ka raya ni in rayuwar ce tafi min alkhairi, wa tawaffani, ya Allah ka kashe ni idza kanatil wafatu khairan li, in mutuwa ce tafi min alkhairi. In dole sai kayi to haka zaka yi. To da dai zance mafi inganci shine na farkon, Sa'adu yayi wannan addu'a ne bai san wancan hanin ba, ko ta yi a lokacin ma hanin bai zo ba, sannan yayi wannan addu'a ne ba a gaban annabi ba, daga baya ne ake ba da labari, ai ga abin da ya faru har ma ga abin da ya ce. To da haka dai Sa'adu yayi wannan addu'a ya ce, ya Allah idan akwai sauran yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa kar ka kashe ni sai an yi wannan yaƙin dan in cika burina. Idan kuma babu sauran yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa baka kaddara ba, to Allah wannan ciwon da nake fama da shi kar ka bari ya warke, sa ya ƙara faɗaɗa, sa jijiyar ta daɗa fashewa, jinin ya ƙarasa kwararewa, in mutu ma in huta. An gane ko? Waja'al mautati fiha, Allah ka sanya mutuwata a wannan jinya ce kar in tashi. Yawa kansa wannan addu'a. To bari ku ga karama, take Allah ya karɓa. A wannan daren da ya addu'ar bai kwana ba sai ya mutu. Aisha ta ce fanfajarat min labbatihi, sai ko wannan jijiyar ta fashe kuma ta wuyansa. Kalmar labba ana nufin annahar, domin jijiyar na gaya muku ta ratsa ko ina a jiki.
Ita ce jijiyar da idan za a yanka dabba ake yanka ta sai kaga jini ya fita. In wannan jijiyar ta fashe a jikin ɗan adam mutuwa ake yi. To tare da cewa shi Sa'adu ba a wuya aka yi masa rauni ba, a hannu aka yi masa rauni, amma da yake yayi addu'a cewa Allah idan babu sauran yaƙi tsakaninmu da Qurayshawa to ka sa wannan jijiyar ta fashe ma mutu gaba ɗaya. To sai Allah ya amsa addu'arsa sai ya fasa masa ita ta inda ta fi girma ma. Kawai sai aka ga wuyansa ya tsage, kawai jijiyar ta fashe, jini ya kwarare. A wata ruwayar famfajarat min lailatihi, sai jijiyar ta fashe a wannan daren da ya addu'ar bai kwana ba ya mutu. Da haka akwai ruwayar min lailatihi, alqadi ila ya ce wannan ruwaya ta fi inganci akan min labbatihi. To amma ka'idar shine ar-riwayataini li kulli idahuma hukum, riwaya guda biyu kowace tana da hukuncin da take tabbatarwa ko take korewa. Da haka za mu iya jam'i tsakanin ruwayoyin. Wannan ruwaya ta ce jijiyar da ta tashi fashewa sai ta fashe ta wuya. Waccan ruwaya kuma ta nuna mana lokacin da jijiyar ta fashe shine a daren da ya addu'a ko gari bai waye ba. To kaga wannan ya nuna maka cewa Sa'adu dan Abi dan Mu'azu, kamar da dan uwansa ma Sa'adu dan Abi Waqqas shi ma haka ne, da sun yi addu'a take Allah yake karɓa. Mun sha faɗa a nan, Sa'adu dan Abi Waqqas idan ya buɗe baki zai yi addu'a, sauri ake a matse masa baki saboda yana yin addu'ar ake ganin ta. Yana yin addu'ar ake ganin ta. Wata rana wata mata makociyarsa, wani mutum kai makocinsa a gona, sai ya ci masa iyaka. Sai masa sharika ya ce ya ci masa iyaka. Sai Sa'adu yake cewa yanzu ni ina sahabin annabin rasa abin da zan cuce ka da shi sai iyakan gona. Yace eh ka cuce ni. Take sai ya daga hannu ya ce ya Allah, dan abin da wannan mutumin ya faɗa ƙarya ya mun, ya Allah ka makantar da shi yanzu, kuma ka jefa shi a rijiyar gonarsa, kuma ka kashe shi yanzu. Mutumin bai motsa ba, a take kawai idansa ya ɗauke. Garin dibi-dibi akwai rijiya a gonar, ya faɗa, kuma ba a fito da shi da rai ba, ya mutu. Maza Allah ya faɗa daman da yawa a cikin mutane akwai mutanen da kake ganin kamar ba su da kima, amma suna cewa Allah yi Allah yake yi. To amma ku gane irin waɗannan fa a cikin sahabbai ba su da iyaka, ba su da iyaka. Idan kana so ka je cikin Riyadu Salihina babun karamatul auliya, karamomin waliyai, zaka ga inda Imam Nawawi ta kawo hadisan sahabbai, wannan yayi addu'a take Allah ya amsa, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza cikin tabi'ai. Amma a cikin su babu wanda ya buɗe kamfanin addu'a.
Ya ba da lada.
Babu. Kuma a cikin su babu wanda ya kirkiri ɗariƙa saboda yana amsa, ana yana addu'a ana amsa. Ya zai yana da sabon wurdi nasa daban, zikiri nasa daban, salati nasa daban. Babu wanda ya wannan. Sannan babu wanda aka ce yana da kumfa ya kunu saboda yana addu'a ana amsa. To kaga wannan zai nuna maka waɗanda suke yin irin wannan a yau da da'awar cewa wai shehunan su in sun yi addu'a ne ana karɓa, shi yasa to wannan ya nuna ƙarya ne. Ai duk karamarsu ba su kai sahabbai ba. Yanzu wannan hadisi ne yake gaya mana, kai ko shehun ka tatsuniya ce ba sanadi, da ka kawai wani abin da ƴan uwanka ma an suka ja gefe ca suke kai da Allah ku rabu da mu, wannan ƙarya ne. Yanzu wannan mai ta malmatin to ai lokacin sa ne ko wannan mai ta malmatin, wallahi wani dan Tijjaniya fa na tura masa wani abin da yayi, amma wallahi amsar da ya bani ya ce kai malam rabu da ni da waɗannan saba, rabu da ni da wannan saba. Ai kai wannan ko shakka babu shiriri ta ce da sako. Ka ce wai duk dan Tijjaniya zunubi ba matsala ba ne in dai zai rinka tuna Shehu Tijjani da awa ɗaya, da matar da ya aura, da wacce ya saka, da wacce zai aura, da wacce da wacce da wacce da wacce, duk ƴan aljanna ne kawai saboda ba sa, in dai ba sa kin Shehu Tijjani. Amma ko suna zagin Allah ba matsala ba ne kenan. To kaga wannan ai bai kama da hankali ba. To da haka wannan zai nuna maka shiriyar sahabbai da kuma bata irin na ƴan baya. To sannan ka sani ya ɗan uwa, yin abin da ya saba wa al'ada ba shine fa karama ba. Domin yin abin da ya saba wa al'ada matsafa ma suna iya yi. Yanzu boka sai abin da limamin unguwarku ba zai iya ba, ko ba haka ba? To wannan yana nuna boka ya fi liman karama? Boka sai abin da Alaramma ba zai iya ba, yana nuna boka ya fi Alaramma karama?
Ita karama ta Allah da annabi, karama ta gaskiya, tsoron Allah da imani shine kololuwar karama. Duk wani abin da ba ita ba wanda ya biyo baya, to riba kafa ce, kura ta taka kwado, amma ba shine asali ba. In dai ka zama mumini, ka zama mai tsoron Allah, to Allah zai iya gudanar da wani abun ban mamaki a hannunka, amma wannan ba shine tabbas, ba shine girman ba, domin wannan boka ma na iya yi. Girman shine wannan imanin da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, in awliya'uhu illa almuttaqun, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu. Ba inda Allah ya ce waliyai su ne waɗanda suke tashi sama akan iska, ba inda Allah ya faɗi wannan, saboda bokaye ma suna iya wannan. Ba inda Allah ya ce waliyai su ne masu taka ruwa, boka ma na iya wannan. Ba inda Allah ya ce waliyi shine wanda zai shiga ta bakin jaki ya fito ta duburarsa, duna na kogo ma suna wannan, masu wasa da maciji. Wannan ba shine asalin karama ba. Asalin karama shine tsayawa imani da aiki na ƙwarai. Ba karama da ɗan adam zai samu sama da wannan imani da bin Allah. To idan Allah ya ga dama sai ya maka wancan, in bai ga dama ba kuma ba zai maka wancan ba. Amma tare da haka kuma karamarka ta tabbata, domin ka kasance mai imani, ka kasance mai tsoron Allah. Shi yasa idan zaka irga sahabbai waɗanda suka yi wani abun ban mamaki ba su da yawa akan wanda ba su yi ba, to yana nuna kaɗai waɗanda suka yi su ne waliyai, wancan ba waliyai ba ne. Yanzu wannan Sa'adun duk da addu'ar da ya Allah ya karɓa take nan, bai kai Abubakar daraja ba, bai kai Umar daraja ba, bai kai Uthman daraja ba, bai kai Aliyu ba, kai bai kai asharatul mubashshiruna bil janna ba, dan baya cikin su. Kai yaran muhajirun waɗanda aka yi hijira da su a goye sun fi shi, saboda a darajar musulunci muhajiri ya fi mai ansari, shi ansar ne. To shikenan shi tunda yayi addu'a nan take an amsa masa, shikenan waɗanda su ba su yi ba ya fi su? Ba haka ba ne ba. Da haka mu dawo cikin hayyacinmu da tunaninmu. Rikicewar al'amura suke sa ka kasa gane daidai da ba daidai ba, komai ya koma upside down. Yanzu an ɗauka cewa walittaka dole sai kai ɗan ɗariƙa ne, haka suke nuna ba. Na akwai ɗan ɗariƙar da ya ce da Ja'far ɗan ɗariƙa ne wallahi da wali ne. Matsalar kawai saboda ba to kaga wanda ai ya zama sakarcin banza. Wai irin karamcin da ya ga Allah yau Malam Jafar na mutuwa, ya mutu a sallar asuba, liman a sujjada a ranar Juma'a, duk waɗannan karamomin da Allah ya tara masa, to matsalar kawai dan ba ɗan ɗariƙa ba ne shi yasa bai zama wali ba. Ya san da yawa daga cikin waliyansu ba su samu wannan darajar ba, da yawa ba su same ta ba. Ta ƙala rawi ya ce Allah ya sa a kai ka Faransa can ka mutu a zabgo ka a akwati. Sai a zabgo kafuri a akwati. Ta Allah ya kyauta. So kaga dai an canja wa Allah manufofinsa. Manufar Allah ta walittaka imani da tsoron Allah kawai shine wali. Duk mai imani, duk mai tsoron Allah wali ne. Ko ya hau ruwa ko bai hau ba, ko ya taka iska ko bai taka ba, ko ya yi addu'a take an amsa ko bai yi an amsa ba. Domin ita amsa addu'a kuma ganin damar Allah ne, a lokacin da ya ga dama sai ya amsa. Duk da abin da wannan Sa'adu ya yi a cikin dare ya yi addu'a Allah ya karɓa masa, amma akwai sahabban da suka akwai annabin da ya yi addu'a shekara 40 Allah bai karɓa ba, sai da 40 ta cika sannan ya karɓa. Kaga wannan bai kai shi ba kuma duk da haka. Da haka ya kamata mu rinka fahimtar manufofin Allah. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Kuma yanzu duk takamar da kake yi da jin kai shehun ne kai kaza, ga zabgegen tarbinka a wuya, sai kai addu'a Allah ya ki karɓa, wani giduwan yayi kuma Allah ya karɓa. Ina ruwan Allah? Amma aqidar mu ta musulunci ba ta nuna wannan kafirin ya fi ka. In kai ka ce za ka yi hisabi da wannan, wannan shine ma'auni, to ai ya nuna wannan kafirin ya fi ka. Amma ba haka ba ne ba. Shi yasa malaman musulunci suka ce idan ana fari a gari za a fita roƙon ruwa kuma akwai kafirai akwai musulmi, to ka a bari a raba, a fita rana ɗaya. A fita rana ɗaya. Kar a ce kiristoci su yi tasu ranar Asabar, musulmi su yi tasu ranar Juma'a, za a samu matsala. In Allah ya ga dama ku duk masallatan Juma'a sai ku yi addu'a ya ƙi ruwan, sai ranar da fastoci suke yi sai a yi ruwan. Inna rabbaka fa'alun lima yurid.
Akan wannan sai a ce su ne akan gaskiya? To saboda shi Allah ka gane aikinsa, ka bi shi ya talauta ka, ka bi shi ya jarabce ka da rashin lafiya, ka ce babu shi ya baka kuɗi. Allah kenan. Da haka baka gwada ayyukan duniya da cewa shine Allah yake son mutum ko baya. Shine Allah yake da kafirai, ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Wai dan sun ga mun ba su kuɗi mun yi kaza yana nufin su muke so? A'a. Manzo Allah ce da duniyan nan ta kai fuka-fukin sauro kima da daraja a wajen Allah, ba zai ba kafiri daidai da makwarwa ɗaya na ruwa ba. Amma saboda bai damu da ita ba, kamar kai ne ka ɗauko rubabban abinci ka zubar a bola, ka damu da waye zo ya ɗiba? Kowa ma ya ɗiba mana, kai dai ba ka yadda ƙwallon mangwaro ba ka huta da ƙuda. To Ubangiji duniya a wajensa kamar rubabban abinci ne a wajen ɗayanmu, banza ce. Da haka duk wanda ya ga dama ya ɗiba, a shara take. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, saboda duniya bata ɗaɗa shi da ƙasa ba. Amma abu ɗaya ne mai kima mai daraja Allah baya ba da shi sai ga wanda yake so, shine addini. Allah baya baiwar imani, baya baiwar addini sai ga wanda yake so. To da haka ya kamata mu kula da wannan ƙwarai da gaske. To da haka dai Sa'adu dan Mu'azu yayi addu'a a cikin daren, Allah madaukin sarki ya karɓa masa wannan addu'a din. Falam yaruhum, Aisha ta ce ba su yi aune ba sahabbai da suke wajen rumfarsa, shi kun ga a cikin masallaci aka yi masa 'yan rumfa yake jinya, ba su yi aune ba. Wa fil masjidi khaymatun, kuma a cikin masallaci akwai wata rumfa min Bani Gifarin, ta 'yan kabilar Banu Gifar, kabilar su Abu Zarr Gifar. Illa damu yasilu ilaihim, kawai sai suka ga jini yana ta kwararowa kamar an yanka dabba daga rumfar Sa'adu dan Abi Waqqas. Sai suka san to an samu matsala, mara lafiya ne a cikin rumfa yana kwance yana jinya, kuma jinyar tasa akwai ciwuka, kawai sai kaga jini yana bulbulowa ta ƙasar rumfar, ai kasa akwai matsala. Da haka Nana Aisha tace sauran sahabbai da suke masallaci ba su yi aune ba, kawai sai suka ga jini yana ta bulbulowa kamar an yanka wata babbar dabba yana fitowa daga rumfar Sa'adu dan Abi Waqqas. Faqalu, sai suka ce ya ahlal khayma, ya ku mutanen cikin rumfa, ma hadha allazi ya'tina min qibalikum, me abin da yake zuwa mana ta ɓangaren ku, me yake faruwa ne? Fa idza sa'adun yaghzu jurhuhu daman, sai ga ashe Sa'adu ne jininsa yake ta furzar da mikinsa yake ta furzar da jini. Famata minha radiyallahu anhu, a wannan ciwo a wannan dare ya mutu bai kai safiya ba, mana Allah ya amshi addu'arsa. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Maghazi, babu marja'in Nabi sallallahu alaihi wasallama min al-ahzabi. Babun man lazimahu amrun fadakala alaihi amrun akhar. Babun da yake bayani akan mutumin da wani abu ya lizumce shi kuma daga baya sai wani ya sake afko masa. An gane ko? Ma'ana kana cikin wani hali sai kuma wani halin ya sake samun ka. Hadisi mai lamba ta 1158, hadithu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da mu lamma raja'a min al-ahzabi, bayan da ya dawo daga yaƙin Ahzab, sai ce la yusalliyanna ahadun ahadun al-asra illa fi Bani Quraiza, kada ɗayan ku ya yadda ya sallar la'asar sai a unguwar Yahudawan Banu Quraiza. Shine bayan Jibril ya zo ya ce masa awu yanzu kai ka cire ka sauke ka cire kayan fada ka aje makami ne. Bayan annabi yayi wanka kenan, kamar yadda ruwayar baya ta nuna mana. Sai annabi ya ce eh mana, sai ya ce to ni ban cire nawa ba. Ya ce to me ya faru? Sai ya nuna masa Banu Quraiza, ya ce can za a tafi kuma yanzu. To shine sai annabi ya fito ya tadda sahabbai, shi ma sai ya ce da su duk wanda daga cikin ku yayi imani da Allah da manzon Allah da ranar lahira, to kar ya yadda la'asar ta masa sai ya je Banu Quraiza. To kaga wannan ya nuna mana cewa abin ya faru ne bayan azhar ko? Da haka yanzu kada a bari la'asar ta yi kuma sai an je. To kaga ana cikin wani yanayi kuma wani yanayi ya afko. Su sahabbai suna tsammanin sun gama yaƙi, yanzu sai hutu, sai kuma Allah ya nuna ba a gama yaƙi ba da sauran rina aka ba, a ɗora daga inda aka tsaya. Ibn Umar ya ce fa adraka ba'dhum al-asra fi tariqi, sai wasu daga cikin su suka riski sallar la'asar akan hanya.
Ma'ana ana tafiya ba a isa unguwar Banu Quraiza ba sai la'asar ɗin ta yi. Faqala ba'dhum, sai wasu daga cikin sahabbai suka ce la nusalli hatta na'tiyaha, ba za mu yi sallah ba sai mun isa unguwar, saboda annabi ya ce kar mu sallah sai mun isa. Wa qala ba'dhum, wasu kuma sai suka ce bal nusalli, a'a mu tsaya mu sallar mu, amma da mun idar da sallar ba ɓata lokaci mu ci gaba da tafiya har mu isa. Saboda me suka ce lam yurad minna zalika, annabi da ya ce kar mi sallah ba yana nufin in sallar ta riske mu kan mi ba, abin da yake nufi dai mi sauri mu je. Kamar kai ne yanzu ka ce da mutum kada gari ya waye maka sai a Zaria, to hakan ba yana nufin kuma in yana tafiya lokacin sallah yayi kar ya tsaya ya sallah ba, a'a kawai kalma ce da take nuna da yayi dai gaggawa ya maza maza. To suka ce haka annabi yake nufi, mu yi gaggawa mu je. Duk da yayi amfani da lafazin da ke nuna kar mi sallah, ba yana nufin in sallar ta riske mu kan mi ba, a'a kar mu bari in so samu ne lokacin sallah ya riske mu ba a can ba, amma in ya riske mu fa mu tsaya mu yi. Wannan shi ya nuna maka tun zamanin annabi yana da rai ana saɓani a matsalar ilimi. Sahabbai sukan yi saɓani a matsalar ilimi, wancan ya fahimci kaza, wancan ya fahimci kaza, kuma annabi ya zo ya musu hukunci. Idan abu ne wanda wani ya fi gaskiya, annabi ya tabbatarwa da mai gaskiya gaskiyarsa, mai kuskure kuma a ce a'a kai kuma a nan kayi kuskure. Idan kuma abu ne wanda yana da faɗi kowa ya yi daidai, sai annabi ya tabbatar da kowa. An gane ko? Kamar a nan da waɗanda suka ƙi yin sallar sai da suka je, da waɗanda suka tsaya suka yi sallar daga baya suka isa, duk annabi bai aibata kowa ba. Shine malaman fiqh suka ce ashe wannan yana nuna gaskiya a wani lokaci tana reshe. Kai ma abin da kake daidai ne, ni ma nawan daidai ne, shikenan. An gane ko? Amma akwai inda gaskiya ba ta reshe, kaifi ɗaya ce. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Akwai inda gaskiya ba ta reshe, amma akwai inda gaskiya take reshe. Na kama daidai ne, na kama daidai ne, na kama mai kyau ne, sai dai naka yafi kyau, shikenan. To a irin wannan matsalar in an samu, musulmi bai kamata ya tada jijiyar wuya ba. Inda gaskiya ta yi reshe, to a bar kowa ya hau reshen da ya ga dama. An gane ko? Amma inda gaskiya ba ta yi reshe ba, to dole ne a tafi ɗoɗar. To irin waɗannan matsalolin shine da yawa wasu ba sa iya ganewa. In dai malami masanin ilimi kaga ya tada jijiya akan mas'ala, to mas'ala ce wacce ba ta reshe, gaskiya a ita ba ta reshe, kaifi ɗaya ce. In kuma kaga malamai sun kyala abu, wancan yana yi ba a masa faɗa ba, wancan yana yi ba a masa faɗa ba, to abu ne wanda yana iya reshe. Su ne abin da ake kira da a ilimin fiqhu masailul ijtihadiyya ko masailul ijtihad, masailul furu', mas'aloli na ijtihadi. Shine irin sabanin Imam Malik da Imam Abu Hanifa da Ahmad da Shafi'i. A irin wannan sabanin ba laifi, ba shine irin sabanin sunna da shi'a ba. A wannan saɓani ne na asali. Ba shine irin sabanin Ahlus sunna da sabanin ɗariƙun sufaye ba akan abin da ya shafi aqida, ba irin wannan sabanin ba ne. Domin yanzu idan mas'ala ce ta fiqhu, kai aiki da fatawar Imam Malik daidai ne, kai aiki da fatawar Imam Abu Hanifa daidai ne, sai dai wani tafi wani, wacce tafi hujja ita tafi me ƙarfi. To amma mas'ala ta a ce Allah ɗaya ne, wani kuma ya ce a Allah da yawa, a wannan ba irin waccan bace. Mas'ala ta a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen annabawa, wani ya ce a'a za a iya samun shari'a ta zo bayan ta annabi, za a iya samun wasu hukunce-hukunce su zo bayan annabi ya bar duniya, bayan al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka. To wannan ba irin wancan sabanin ba ne, ya kamata mu gane. Wannan sabanin yana warware kalmar shahadar mutum in bai sani ba. Domin bayan annabi ya bar duniya ba wanda kuma za a sake wa wahayi, wahayi ba zai sake sauka ga wani ba, shari'a ta riga ta cika. Da aka kace ga wani abu na shari'a an samu bayan annabi ya bar duniya, ko ka ce shi annabin ne ya zo ya kawo wani shehi, wannan ƙarya ne. Duk wanda ya imani da wannan ya warware imaninsa, domin ya yadda da samuwar shari'a bayan musulunci, wahayi bayan annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta cika bayan manzo Allah ya bar duniya. Kamar yana musu ne da cewa manzo Allah shine cikamakin annabawa, yana jin har yanzu za a iya samun wani annabi, ko da bai kira shi da suna annabi ba karara, Da duk sunan ma da zai kira shi, ya ce a wali ne, karama ce, kuɗubi ne, gausi ne, ko ma dai menene. A fakaice annabta ce ake so a nuna akwai har yanzu bayan tawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka dai wannan shine abin da ake kira da masailul ijtihadiyya, masailul furu'a qabila lil ijtihad. Mas'alar da ana iya ijtihadi, zaka iya cewa zan iya cewa, amma akwai mas'alar da ba a wannan a cikin ta, ba ta karɓar reshe, kaifi ɗaya ce. To shine a nan Abdullahi dan Umar ya ce wasu suka ce lam yurad minna zalika, annabi ba yana nufin in sallah ta riske mu karmi ba, abin da yake nufi dai mu sauri. Fa dhukira lin nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Umar ya ce daga baya sai aka gaya wa annabi ga abin da ya faru a hanya, ga sabanin da sahabbai suka yi. Ibnu Umar ya ce falam yu'annif wahidan minhum, annabi bai yi wa wani daga cikin su faɗa ba, bai aibata wani daga cikin sahabbai ba, ma'ana ya nuna duk abin da suka yi daidai ne. To shi yasa a mazahib na fiqhu in ka bi Malikiya ba kai kuskure ba, Shafi'iyya ba kai kuskure ba, Hanafiya ba kai kuskure ba, Hanabila ba kai kuskure ba. Kai dai abin da ya kamata ka lura da shi shine hujjar kowa, ba wai sunan ba. Ka ce ni ba Malike ne, da haka duk abin da ya zo daga Imam Malik shi zan yi saboda sunansa Imam Malik, to wannan kuma jahilci ne. Ko ni ba Hanafi ne, duk abin da ya zo daga Imam Abu Hanifa da shi zan yi aiki saboda kawai Imam Abu Hanifa nake so, wannan kuskure ne. A'a, ka rinka bibiyar hujjojinsu. Yau idan ka ci karo a mas'ala hujjar Imam Malik ta fi ƙarfi, ka yi riko da ita, ba dan Imam Malik ba sai dan ƙarfin me hujja. A nan kuma in ka samu hujjar Imam Abu Hanifa ta fi ƙarfi, ka bi ta, ba dan Imam Abu Hanifa ba sai dan ƙarfin hujja. To in ka bauta wa Allah da haka shine zaka kai ga gaci. Ya zama hujjar kake bi ba mutanen ba. Daidai da faɗin Allah, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na hujja da dalilai, Qur'ani, sunna. Kar ku bi wasu masoya ku bar Qur'ani, ku bi wasu masoya ku bar sunnar Annabi. In kun yi haka kun yi asara. Shi yasa za mu ga duk su shugabannin mazhabobi, musamman waɗannan guda hudun da ma wasunsu, haka suke faɗawa mabiyansu. Duk inda kaga hadisi ya inganta kuma fatawata ta saba masa, ka bar fatawata kai riko da me hadisi. Idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta to ni ma shine mazhabata. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu salatil khawf, babu salatu talibi wal matlubi rakiban wa ima'an. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.